Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk annabawa kaf ba wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim kamata. Mana ko Annabi Ismail ko Annabi Isaac ba su kama da Annabi Ibrahim ba kamar yadda Annabi Muhammad ya kama da Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jika ya fi kama da uba fiye da 'ya'ya. Annabi Muhammad ya fi kama da Annabi Ibrahim fiye da kowa. Ka gane? Saboda haka mun fi kowa, mun fi sanin Annabi Ibrahim. Saboda haka in sun ji ana faɗan tarihin Annabi Ibrahim, ta wani fannin za su ga kamar ya zo daidai da abin da aka faɗa a Taura, su ce wai daga Bible ne. Ba daga Bible bane. Ba daga haka Yahuda suna da wannan jin kan, sun fi Laraba. Kai, cewa ma suka yi duk wanda ba Yahude ba, ka gane ko, a duniya kaskantacce ne. Har ta kai ta kawo sun ce Bayahude ɗaya daidai yake da wanda ba Bayahude ba mutum 1000. Eh, Bayahude ɗaya daidai yake da wanda ba Bayahude ba mutum 1000. Ma'ana goyim, in an ce goyim ana nufin gentile, wanda ba Bayahude ba. Sun ce Bayahude ɗaya daidai yake da goyim ko gentile mutum 1000. Kuma na ga sun tabbatar da haka su a nasu a falsafa ɗin da al'ada da addini. A lokacin da aka faɗa da Falastinawa, aka kama fursunonin yaƙi, akwai wani yaro Gilad Shalit, sojan Isra'ila ne, bai fi shekara 27, Falasɗinawa suka kama shi. Da aka zo ana musayan fursunoni, sai suka ce a basu Gilad Shalit, su kuma sai suka sako Falasɗinawa 1000 a maimakon Gilad Shalit guda ɗaya. Kaga sun tabbatar da cewa Bayahude ɗaya daidai yake da wanda ba Bayahude ba mutum 1000. Wannan shine tunaninsu, wannan shine tunanin, wannan shine al'adarsu, wannan shine falsafa nasu. Kowa a banza suke ganin sa, kowa a banza suke ganin sa. So da haka 'ya'yan Annabi Ismail a gunsu bayi ne. To mu ko muna gaya musu, ku ɗauko Attaurar, ku duba Genesis sura ta 16 aya ta 3. A nan me Bible ya faɗa? Attaurarku ta ce Annabi Ibrahim ya auri Hajara a matsayin mata, a matsayin mata, ba baiwa ba. Saratu ai ta riga ta ‘yanta ta, shi kuma sai ya aure ta a me? A matsayin matarsa. Kaga shikenan, kaga kenan tunda aka yi magana aure an samu mai legality, an samu legitimacy, nan an samu lawfulness, ma'ana doka ta tabbata dan da zai haifa Annabi Ismail dan halak ne, dan mata aure ne. Gashi nan, Abraham took Hagar as a wife, ya karɓi Hajara a matsayin mata ba baiwa ba. Ka gani, Bible yana faɗan haka. Haka a Genesis sura ta 16 aya ta 16, Bible yana cewa, Attaura kenan, yana cewa Annabi Ibrahim shekararsa nawa? Shekararsa 86 lokacin da Hajara ta haifar masa Ismail. 86 ta haifar masa Ismail. Ta yi kenan Annabi Ismail ɗansa ne a nan, Bible ya faɗa ɗansa ne. Sannan kuma a sura ta 17 aya ta 20, Ubangiji ice, "Na cika maka alƙawari Ibrahim, na cika maka alƙawari, ka haifi Ismail, kuma zan masa albarka, kuma zan sa ya haifi ‘ya'ya da yawa, kuma zan ɗaukaka shi, kuma zai zama shugaban masarauta guda 12, kuma zan yi shi wato ya zama a cikin wato babban al'umma," ma'ana al'umman musulmi kenan. A great nation, ma'ana a ummatul musulmi kenan, babban al'umma kenan. Wannan shine prophecy akan musulunci a cikin Attaura, ka gane ko, shekara 4000 da suka wuce aka ambata. Kuma muna gaya musu, ku kuna yawan jayayya da mu akan Annabi Ibrahim. Allah ya ce ku gaya musu, "Qul ya ahlal kitabi lima tahajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-taurati wal injili illa min ba'di afala taqilun." Ya kuma abota littafi, Yahudu da Nasara, dan me za ku ringa jayayya da musulmi akan Annabi Ibrahim? Baicin Annabi Ibrahim an saukar da Attaura da Injila, baicin baya nan, sai baya nan aka saukar da Attaura da Injila. An saukar da Injila shekara nawa? Shekara 1400. Shekara 2000 aka saukar da Attaura a Injila bayan Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa shekara 2000. Saboda haka an saukar da Injila shekara 2000 bayan Annabi Ibrahim. Sannan kuma an saukar da Attaura shekara 700 bayan Annabi Ibrahim. Saboda haka da Yahudu da Nasara ba san Annabi Ibrahim ba. Sai Allah ya ce, to don me kuma su ringa jayayya da musulmi akan Annabi Ibrahim bayan ba su san shi ba? Ba ku san shi ba ma. Mu muka san Annabi Ibrahim, mu za mu faɗa abu akan Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk annabawa kaf ba wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim kamata. Mana ko Annabi Ismail ko Annabi Isaac ba su kama da Annabi Ibrahim ba kamar yadda Annabi Muhammad ya kama da Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jika ya fi kama da uba fiye da 'ya'ya. Annabi Muhammad ya fi kama da Annabi Ibrahim fiye da kowa. Ka gane? Saboda haka mun fi kowa, mun fi sanin Annabi Ibrahim. Saboda haka in sun ji ana faɗan tarihin Annabi Ibrahim, ta wani fannin za su ga kamar ya zo daidai da abin da aka faɗa a Taura, su ce wai daga Bible ne. Ba daga Bible bane. Ba daga Bible bane kwata kwata. Saboda haka Annabi Ismail, kaga ma'ana Ismail ma fa ana nufin Isma Ji il Allah, Ismail, Allah ya ji kenan. Addu'ar Annabi Ibrahim ba shi da ya ba shi Ismail, kuma shine dan fari. Shekara 14 kafin a haifi Annabi Ishaq aka haifi Annabi Ismail.
Allah ya ji.
To da ya girme shi nesa ba kusa ba. Sanda aka haifi Annabi Ishaq ma, Annabi Ismail yana zuwa yiwo farauta ma ta naman jeji. Ka gane, yana zuwa yiwo farautar sa, ya harbo game kenan, wild game, ya zo ya siyar ya ci. Ka gane ko? Ya girma ma sannan. Kuma kamar yadda na faɗa, a dokar ta Yahuda, Annabi Ismail sai ya samu gado ninkin baninki fiye da Annabi Ishaq. Dokar Yahuda ta faɗa, dan fari. To da haka Palestine ina ta faɗa, sai a raba wannan guri kashi uku, kashi biyu a ba Ismail, kashi ɗaya a ba Ishaq. Ma'ana kashi biyu a ba Larabawa, kashi ɗaya a ba Yahudawa. Wannan shine adalci a dokar Yahudu.
Duk wannan dababar da ake, in dai dokar za a yi amfani da ita.
Eh, in dai adalcin za a yi, ai ga a taurarsu nan. Ba Qur'ani muka karanta musu ba, hadisi ba, a'a, a taurarsu ga sanan, ga hukuncin nan a ciki.
Abin da littafin su.
Abin da littafin su i faɗa gashi nan a ciki. Su ɗauko littafin a karanta bana, ga hujjojinmu nan a ciki. So da haka irin waɗannan abubuwan da suke ta faɗa akan Annabi Ibrahim da akan Annabi Ismail, su har cewa ma suke ai Annabi Ibrahim bai taɓa zuwa Maka ba. Duk suna kore fa magana Annabi Muhammad ne, shi yasa suke faɗan haka. Bai gina Ka'aba ba, bai taɓa zuwa Maka ba, kaza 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 kaza. To mu kuma muna tabbatar musu da a taurar su su zo. Ni ina kiran su zo muƙabala, ina so su zo a tattauna.
To, wannan tarihi na Iran, ba mu sani ba ko akwai wani abu da Adidar ya manta bai shaida duniyar al'umma masu sauraron mu ba.
Tarihin Iran kawai abu ɗaya ne ban faɗa muku ba. A Iran sun fito daga Safavid Dynasty. Safavid Dynasty wata masarauta ce ta Safavid. Ka gane ko? Su ne suka kafa Iran. Ka gane ko? A wancan zamanin. Bayan waɗannan sarakunan da na ambata, ka gane, na farko sai aka kafa Safavid Dynasty. Wannan Safavid Dynasty ita ce ta kafa Iran. Islamic Republic of Iran.
Kafin mu tafi tarihin Masar, Egypt kenan a nan Afirka. Alabashi ba mu sani ba dai, masu sauraro ya kamata mu ba zaɓi. Da Iraki da Masar, wanne suke so a kawo musu tarihin ko?
Sai su zaɓa ai. Ni dole suka zaɓa ina muradi.
To ya kamata mu ji ra'ayoyin masu sauraron mu, saboda abin da suke so shi ya kamata mu musu.
Gaskiya ne.
To yau mu ƙarasa Iran a wannan gabar.
Na'am.
Mun ga yadda aka kashe kwamandodin Iran manya-manya. Wannan ba za a iya cewa ya kawo ƙarshen ƙarfin sojin Iran ba?
To ai a wannan gabar shawara ma nake so in ba Iran. Shawarwari. Na farko ina so in ba su shawara su canja abu biyu, tactics da kuma strategy. Shi tactics abu ne wanda kafin a fara yaƙi, tsare-tsare da dabaru ne kafin a fara yaƙi. Strategy kuma tsare-tsare ne da dabaru idan aka fara yaƙi, yaƙi ya rincaɓe. Maganar gaskiya, Iran tana sakaci, ana kashe mata manya. Ana kashe mata manyan sojoji, manyan 'yan siyasa, manyan masana nukiliya, manyan malamai, ana duka kashe mata. Wannan ku jarumai ne Iran, mun sani, mun jinjina muku, amma wannan abin da kuke ba jarumta ba ne. Wannan abin da kuke ba jarumta ba ne. Wai ku ringa bari ana kashe muku manya wai suna shahada. A ba haka ba ne gaskiya, akwai gyara a wannan abu. Ku ta bari maki yana kashe muku manya da sunan ai ku kuna son shahada dan kuna son shahada. To ai ba haka ake neman shahada ba. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata su canja fasalin tsaro, su canja manhajar tsaro, su canja intelligence apparatus, su canja security arrangement na Iran. Manyan su su ringa ɓoye su, su ringa ba su kariya, sannan su ɓuya. Akwai dabaru na zamani wanda za ku yi ma ba za a iya gane su ba. Ai musu wannan dabarun na zamani mana, ba lallai a banka ba, akwai dabaru. Sannan a ba su tsaro, a daina barin suna fitowa taro ko na ba, a ɓuya za su ringa yi, saboda su ne ruhin ƙasar. Yanzu zan baka misali, Putin na Rasha, duk inda zai je akwai jirage da suke raka shi ta kowane ɓangaren sa, sama da ƙasa, dama da hagu, duk jiragen yaƙi ne masu ɗauke da mugun makamai. Sannan kuma ta ƙasa akwai submarine da suke bin su ta ruwa, duk inda zai je ba a sani ba.
Na jiran kota kwana.
Kwarai kuwa, kariya suke bashi, kariya suke bashi. Haka Trump kariya ake bashi. Ka gani, ai shugabanni ɓuya suke yi.
Shugaba ba zai fito ba kawai dan yana son shahada a kashe shi. Wannan ba tsari bane, ba haka ake neman shahada ba.
Wato ba kishin iya al'umma bane wannan abin da ake ka fito kawai kowa ya ganka har ma iya kai ma hari.
Ba daidai bane wannan, ba daidai bane wannan. A tsarin shugabanci da tsarin tsaro na duniya, ba daidai bane shugaba ya fito a ringa kai ma hari.
Haka yana nuna
Wani yana magana zai shahada, ba daidai bane.
Haka yana nuna cewa lallai Iran ta samu naƙasu sosai a wannan karan.
Gaskiya ta gyara, sai sun yi reshufflement, ka gane, na security arrangement ɗinsu, a nemi dabarun zamani, a dinga ɓoye shugaba inda in ma maƙiyi ya zo ba zai gane shi ba, ka gane ko? Kamar da muke magana, akwai wani abu da ake cewa masquerade, fuskoki da ake sawa, ka gane ko? Sai a sa fuskoki ba ma a gane shugaban ba. Akwai dabaru da yawa. Sannan kuma a ɓoye shi.
Sai ya shiga cikin jami'an tsaro ma ba
Kwarai kuwa, sai ya shiga cikin kuma yi magana da kuma baka san shi bane, alal misali idan ana masquerading, ka gane? Sannan kuma dole ne ba a dinga barin sai dinga fitowa wai ko ina wai taro ko wani abu ba. Wannan fa ina gaya muku, ku jarumai ne, amma wannan abin da kuke ba jarumta bane. Kuna sanyaya wa masoyanku gwiwoyi, kuna kashe musu ƙwarin gwiwa akan ku. Ku canja gaskiya, Iran, ku canja. Zan ba ku misali. Annabi alaihi salatu wasalam, ai shi mala'ika ne yake zuwa ya magana, Jibril alaihi salam. Amma ta wani fannin zai ce zan yi gabas, ka gane? In ya tashi kawai sai ya yamma. Saboda me? Dabarun yaƙi, dabarun yaƙi. Ya yi maganin munafukai. Kuma Iran akwai matsalar munafunci a cikin sojojinsu.
To, a cikin sojojin ma ba 'yan ƙasa?
Kwarai kuwa, akwai 'yan Mossad, 'yan Israeli Intelligence Agency, suna wa Isra'ila leƙen asiri a cikin sojojin Iran. Akwai su.
An ɗauke su aiki ba sani ba.
Kwarai kuwa. Suna karɓar albashi, sun daɗe ma. Ka gane ko? Suna jikin, alal misali, Khomeini ko jikin shi Mas'ud Pezeshkian, duk akwai su. So da haka Iran sai ta da jajircewa wajen ƙwaƙulo spy agents na Mossad. Ma'ana 'yan ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila da suke a cikin sojojin Iran. Munafukai, shi munafiki yana da wahalar sha'ani.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma bayan sojojin ma akwai kuma civilian 'yan Iran ɗin. Duk members ne na ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, suna yi wa Isra'ila leƙen asiri a Iran. Saboda haka Iran nan ma sai ta zage dantse akan ƙwaƙulo irin waɗannan sojojin da farar hula da suke wa Isra'ila leƙen asirin Iran a Iran. Iran sai ta da zage dantse. Kaga abu biyu kenan can: su rufe shugabanninsu, su bullo da dabarun kare su, su daina bayyana a dukkanin taro, ka gane ko? Dan wannan ba shahada ba ce, ka gane, alal misali ba dalili bane na shahada. Sannan kuma munafukai a cikin sojoji da farar hula na ma sai sun yi da gaske.
Amma
Sai yi neman taimakon Rasha ma a daɗa samun, ka gane ko, a na'urorin a satellite. Duk da Iran yanzu ita ce ta tara a duniya fa a satellite.
Iran.
Eh, sun hau kan orbit a duniyar wata. Su ne na tara fa a ci gaban magana satellite a duniyar Iran. Kaga sun ci gaba, dole ka jinjina musu. To duk irin waɗannan dabarun gano munafukai yan sojoji da kuma farar hula masu yi wa Isra'ila da kan asiri, sai sun dage. Sannan kuma su dage da ɓoye shugabanninsu.
Idan shi munafiki fahimtarsa yana da wahala, sai ikon Allah.
A to ai tun da fahimtarsa tana da wahala, kai kuma in kai aiki tukuru zaka gano shi.
To su haka yana nuna ba su da spy, 'yan leƙen asiri a can kenan
Su ma Iran din suna da su, suna da su a Amurka ma, suna da su a Isra'ila. Ko wancan abu da aka yi na 2023 a October 7, ai yan leƙen asirin Iran ne a cikin Isra'ila suka ba Hamas, ka gane ko, leakage din yadda za su shigo suka shiga. Su ma suna da leƙen asiri a wata ƙasar, amma dole kai ƙasar ka kare. Ka gane? Saboda haka in har shugaba alaihi salatu wasalam zai ce zai yi gabas amma yayi yamma, to ai ya faɗa mana shi yaƙi ɗan yaudara ne. Ka gane ko? Alharbu hudu'an, yaƙi ɗan yaudara ne, haka annabi ya faɗa. Alharbu hudu'an, yaƙi ɗan yaudara ne. Saboda haka sai ka yaudari maƙiyinka a yaƙi za ka yi nasara. Zan baka misali, Khalid bin Walid a yaƙin da aka yi da Rumawa, musulmi 5,000 ne kawai, Rumawa mutum 150,000 ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.